Albishirinku mutanen ƙasar Saudiyya, nesa ta zo muku kusa, domin yanzu haka Hajiya Mira mai kayan mata, wacce kuka fi sani da abokiyar nishaɗi, tana nan a ƙasar Saudiyya a cikin garin Makka. Ta zo muku da sinkin-sikin kayayyakinta da ta saba tallata muku su. Za ku iya samunta a Albustan kusa da Harami wajen masallacin Bin Laden, ko kuma ku kira ta ta layinta na Saudiyya kamar haka: +96 65 46 94 15 86, ma'ana +96 65 46 94 15 86, ko kuma ku same ta a layinta na WhatsApp 080 61 95 95 92, ma'ana 08061959592. Hajiya Mira mai kayan mata tana maraba da ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 13. Da sauri Majid tashi ya share hawayen shi, ya kamata ya zama ƙarfin su. Ya murmushi ce, "Insha Allah komai zai daidai, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Kila ba alheri ba ne, shi yasa Allah ya kaddara ba zan samu ba. Allah ya masanya mana da abin da ya fi zama alkhairi." Ya juya ya bar ɗakin, ga lalata bayan shi. Halin mijin na bata mamaki, yana abu kamar yafi uban kowa sanin Allah. Ji wata addu'a. Ta buga tsaki. Allah ya sa hakan ne ya fi zama alheri. Rashin samun aikin shine alheri. Tab. Har yanzu akwai ƙuruciya a tare da Majid. Tashi ta yi, zama bai ganta ba, dole ta tashi ta nemi musu mafita. Kamata ya ce ya kaɗaita kanshi a halin yanzu da zuciyar shi ke mai zafi. Samun kanshi da shiga ɗakin Ziyada inda Najwa ke bacci. Kujera ya samu ya kafa a gaban gadon ya kura mata ido. Abin da ya bashi mamaki shine irin tsatsan kamar da Najwa ke yi da kanwar shi Ziyada. Dama ana samun irin haka, ba ku haɗa jini da mutum ba amma kama har haka? Ta ya suke kama da juna haka? Ko da yake an ce kowa a duniya na kama da wani. Hakan tana faruwa. Zuciyar shi ta karkata ga rashin samun aikin yi da bai yi ba. Sosai bai ji daɗi ba, amma ba yanda zai yi. Musulmi na ƙwarai shine wanda yake rungumar katararsa a duk inda ta zo mai. Allah ka bani ikon cin jaraba wannan. Yana kallo na ta buɗe ido a hankali, ya saurin tashi tare da mata nuni da ta koma bacci. An masa fuska ta tare da yunkurin tashi, ya saurin cewa, "Najwa, ki koma bacci kin ji?" Girgiza kai ta tare da cije baki. Sannan ya mata yana tambaya in kafan na ciwo. Gida kai ta tare da dukan hawaye. Har shi take bashi tausayi. A hankali ta ce, "Zan yi fitsari." Cike da tausayawa ya ce, "Ba za ki iya tafiya ba ko?" Ta gyaɗa kai, ya ce, "Ya haƙuri, ina zuwa." Da sauri ya fita, Najwa ta bi shi da ido. Nana iske a ɗakin baccin su, ya ce, "Nana, dan Allah zo ki kama Najwa ki kai ta toilet." Nana ta wurga mai harara ta ce, "Ɗazun da ka rungume ta ƙirjin ka fa ka fita da ita fa. A yanzu ma sai ka je ka ɗauke ta ka kai ta toilet ɗin." Ya ɗan rausayar da kai ya ce, "Ɗazun ai larura ne ko ni kafa ta yi a suma take fa Nana. Allah kake zama mara tausayi, mu je ki kama ta. Yanzu ma ai laruran ne, sai ka je ka ɗauke ta ka kai ta ka jira ta ta yi abin da za ta yi sai ka yi mata tsarki." Ran shi ya ɓaci, ya juya ba tare da ya ce mata komai ba. Bari ya je ya roƙi Zaini mai kila ta zo ta taimaka mana Najwa. Ina fita wata zuciya ta ce ma Nana, kafa ya je ya ɗauke ta. Da sauri ta bayan shi, da ya ƙara taɓa Najwa gara ta kai zuciyar ta nesa ta taimaka mata. Wajen da ganin ta bi shi ɗaki ya ji daɗi, ya tsaya a waje. Wata uwa harara Nana ta buga wa Najwa sai da zuciyarta ta kaɗa. "Tashi karuwa in kama ki shiga toilet." Duk da Najwa bata san ma'anar kalmar karuwa ba, amma ta yi amanna ba kalmar arziki ba ce. Kama ta suka yi toilet, daga yana ne ke janta. Najwa tun cikin wando ta fara fitsarin saboda azaba. Daga amfanin kamo ta da Nana ta yi ba, da riƙe ta kamar tana kyamarta. Najwa ta fara hawaye, ta yi tsarki ta zuba ruwa inda fitsarin ya taɓa. Nana ta sake kamo ta ta jefa ta akan gado, da gayya ta kuma take kafar da ta ƙone. Najwa ta sa hannu ta gumtse bakinta da sauri gudun kar ta sake ihu. Hawayen ta ya yawaita, Nana ta buga tsaki ta sarfa mata zagi kafin ta wuce. Mutum na ganin ta yi saurin cewa, "Ta yi ko?" Ba tare da jiran amsar Nana bai sa kai ɗakin. Nana ta yi saurin riƙo shi ta ce, "Ta ce bacci za ta koma." Majid ɗan dakata ya ce, "Haka ne?" Ta ce, "Eh." Ta ji hannun shi suka shiga ɗakin su. Nana na karantar damuwar fuskan Majid, kada ya ce ya damu da wancan karuwan ne, gaskiya ita ta gaji. Dorewa daidai ta ce, "Mai Majid, na ga damuwa tare da kai, ko dan yarinyar nan ne?" Gaban tana dukan calguri gurin amsar da zai bata. Iska ya furza kafin ya ce mata, "Nana, ban ji text ɗin da muka yi a Dubai ba, ba su bani aikin ba." Nana ta rausayar da kai ta ce, "Shine ka dama haka? Dan Allah share. Zan ma daɗin na magana zai kula da mu duka." Majid ya murmushin takaici, ya dai shiru bai ce komai ba. Dan Nana ta so soki burutsunta. Da ga za ta zame mishi matsala sai ya miƙe ya shiga toilet. Bayan kwana 2, ba laifi tana taka kafar da kanta ba tare da an kama ta ba. A cikin kwanaki biyun nan ta gama karanta halayyar Abdulmajid, mutum ne mai kirkin gaske, yana da kawaici da kau da kai, yana kula da ita yadda ya kamata.
Ganin ana kyararta in ta fito cin abinci ya sa shi dinga kawo mata abincin ta ɗaki. Ƙafarta ta fara bushewa don maganin Hausa ya amso mata gun wani sarkin baka. Maryam, kin tuna ina wa Habib? Mummy ta taɓe baki don ta gane ta tsaf. Abokiyar aikin Daddy ce tun shekaru 18 da suka wuce lokacin yana koyarwa. Sosai mata take ba ta haushi, haka kurin bata mata ba. Shirin da ta ne fahimtar da shi ta gane ta, ya ci gaba da magana. Amma wannan karan hankalin shi na kan Majid. Abokiyar aiki na ce tun 90s. Bayan dogon lokaci mun haɗu da za traffic ta tambaye ka. Na ce mata ka girma ai ka yi aure. Ta yi mamaki ta ce ka yi saurin girma. Ta tambaye ni inda kake aiki, na gaya mata ba aikin nan. So ta ce in gaya maka kai mata CV ɗinka, insha Allah za ta samu maka lecturing a Wudil. Dan yanzu ita ce dean. Karaf mai da ta ce, "Lecturing? Majid ne zai yi lecturing? Daddy, malamin makaranta fa, Allah ya sauke. Kawai sai a ga yaro ya je wani makaranta koyar da ɗalibai? Yaro na ya fi ƙarfin wannan, saboda haka gaya wa tsohuwar ƙawarka ba ma buƙata." Majid zai yi magana, Mummy ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga mai hannu. Bai yi shiru ba. Ya ce, "Mummy, lecturing fa, me abin zama lecturer? Suna biya mai kyau, akalla za mu rage wa kanmu wasu nauyi." A'a yaro, baka buƙatar taimakon wannan bayarabiyar, ba dan Allah za ta neman maka aiki ba. Tun kana ƙarami take bin daɗin ka, so ba ma so. Ba mu san me take shiri akan mu ba. Bayan haka ma ina da wani shiri na da nake yi, kawai kai haƙuri. Majid ya yi shiru, Daddy ya ce, "Maryam." Mummy ta ce, "Dan Allah Daddy, Majid ba zai yi lecturing ba. Akwai abin da nake mai hange." Tashi Majid ya zai bar ɗakin, Mummy ta tsaye da shi ta hanyar cewa, "Ya magana mu, ina ce kafin nata ya warke. Yaushe za ta tafi?" Lausai da kai ya ce, "Mummy, ki dan ƙara mata lokaci." Kafin ta ce wani abu ya bar ɗakin da sauri. Tashin hankalinta bai wuce tafiyar da Majid ya ce mata zai yi ba. Ta yaya za ta rayu da mutanen da kirkire suke nuna mata tsana? Anya za ta iya zama har wasu kwanaki baya gidan? Amma da tuna kalaman Majid ɗin da yake ce mata, "Kwantar da hankalinki zaki, ba daɗewa zan yi ba, ƙanwata kawai zan ɗauko daga makaranta. Sai in ɗan bincika in akwai offer ɗin aiki, but ba daɗewa zan yi ba. Bai fi kwana 2 zuwa 3 ba. So kake damu, komai zai daidai, kin ji?" Bakin tana rawa ta ce, "Mommy fa?" Ya ce ta ce za ta kula da ke har in dawo. Jim dai ba wai don ta yarda da shi ba. Ko safiyar nan sai da ta zabga mata harara. Ta san fa Mommy ba ta son ta, amma dan me za su ce me za su kula da ita? Anya ba tarko ba ne? Lura da ita ya ce, "Kar ki damu Najuwa, Mommy za ta kula min da ke, ita ce ta ce haka. Kuma na yarda da ita fiye da komai. In za ta yi za ta yi, in ba za ta yi ba ba mai saka ta ta yi. Saboda haka tunda ta ce za ta yi to za ta yi. Ke dai kawai ki dinga shafa maganin nan akan lokaci." Yaƙi kawai Najuwa ta yi ta gyaɗa kai. Port Harcourt, Nigeria. Ya san gobe mahaifin shi ne ba zai manta ba lokacin ƙasar Italy baban shi da maman shi suka je don ganin haɗuwar kamfanin nan. Tana mahaifin shi ya ƙara tada mai hankali, sun raba shi da nashi mahaifin amma suna zaune da nasu yaran. A hankali zai watsa su duka. Wai sai ya ɗauko dialing number ya kara a kunne, yi magana. Umarni ya ba da a rushe Abba Abu and Sons Furnishing Company. Ba don kuma ba sai dai idan sun shiga matsi suna iya sai da kamfanin su samu kuɗi, to kuma za su ji daɗi. Shi kuma zai shiga kunci. Don bakin cikinsa shine farin cikin iyalan Abba Abu. Amma in yi haka, tunda yana da takardun mallakar gurin, komai zai zo a sauƙaƙe. Gidan wata tsohuwar ƙawarsa Hajiya Balaraba, matar Deputy Governor ɗin garin suka nufa. Bayan dogon kai kawo, aka wasu Hajiya Mira da Aliya iso gurin matar gwamna. Suna haɗuwa shewa suka hau. Suna haɗuwa suka hau shewa. Can cikin ɗakin suka kule suna fira yaushe gamo. Fira ta yi daɗi aka sako mulki, suna fira ne da Hajiya ya shigo. Zai yi tsaron Majid amma tafiya yake kamar ɗan shekara 15. Abin mamaki yaron nan bai zame ko ina ba sai kan cinyar maman shi. Ya ɗora kanshi akan cinyar da ya fara zuba shagwaba. Wow, Mira ta shagala da kallon su. Duniya ba daga abin da ya burge ta ba kamar Hajiya da ɗanta. Shagwaba yake ta zuba mata sai biye mishi take yi. Ta ce, "Amjad, ga wasu mummies ɗinka nan ka gaida su." Sai a lokacin ya kalle su da murmushi akan fuskar sa ya ce, "My mummies, ina kwanan ku?" Mira baki ya kunna ta amsa. Hajiya Balaraba ta ce, "Kun gan shi nan shekararsa 29 amma ko budurwa bai da ita." Yau na buga kafa kamar ɗan yaye ya ce, "Mum, na ce miki ba zan yi aure ba, ba na so in yi nesa da ke. So na haƙura da auren." Hajiya Balaraba ta yi dariya sosai. Ta ce, "Kun ji ko? Magana kenan. Bayan na gaya mishi in yi aure a nan zai zauna yadda zai dinga gani na kullum." Yau na maƙe ka faɗa wai, Ita kuwa Mummy Mira burge ta suka yi, ina ma zai dinga yi mata haka. "Amjad," Mira ta cire baki ta kira shi. Ya kalle ta. Ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Ba za ka zauna haka ba aure ba. Shekara 29 fa. Yaro na shekarunsa 28 amma har ya yi aure. Me yasa ba za ka yi aure ba a kawo matan nan? Inda ga mom ɗinka ga matanka." Shiru kafin ya ce, "To Mommy, ki zaɓar min matar da yake so ta zama sarakarki." Hajiya Balaraba ta ce, "Da gaske? Kai, amma na ji daɗi. Hajiya Mira, na gode da kika sa hankali a kan shi." Mira ta ce, "Haba Hajiya Balaraba, ai duk yi wa kai ne. In ba damuwa ai ga 'yar wajena nan Ziyada, na san zai so ta." Mira ta lalubo wayarta cikin jaka ta nemo hoton Ziyada ta miƙa ma Her Excellency. "Masha Allah, Amjad ka gani." Ta miƙa mai, "Wow, ta yi mom, ina so wallahi." Hajiya Mira ta takama ta ce, "Ai na san za ta maka saboda ta haɗu ne." Suka yi dariya. Ya ce, "Surukata, ina matata?" Daɗi kamar ya shiɗe Mira ta ce, "Kar ka dami, yayanta ya je ɗauko ta a Baze University. Hannun zan kawo maka ita."
Amjad ya ce, "A'a, ai kamar yadda kowace gimbiya Yarima yake zuwa gare ta, ni ma haka zan zo gunta." Ya miƙe ya ce, "Za mu yi magana da mu, ku gaida gida." Ya duka yawan mummun sake sa kuma ta ya fita daga ɗakin. Mira ta ji daɗi har ranta, hasada Hajiya Aliya ya ki boyuwa a fuskarta. Ta fi shiri da Hajiya Balaraba, amma Hajiya Mira ta mata shigo shigo ba zurfi. Yanzu ya za ta yi da ɗiyarta da ta ma alƙawarin auren Amjad? Cewa ta yi, "Mero, tashi mu tafi gida. Lokacin dawowar yara ya yi." Mira ta ce, "Haka ne, amma na san Zinatu ana hanya." Hajiya Balaraba ta miƙe ta ɗauko rafar dubu dubu. Hajiya Balaraba ta miƙe ta ɗauko rafar dubu dubu guda biyar ta basu. Mira, irin abin da muke bari ba za mu karɓa ɗin nan ba. Ta ce, "Dan Allah ku karɓa." Mira ta ce, "Allah ya sauke." Batun yau ba Hajiya Balaraba ta san Mira da girman kan tsiya. Murmushi kawai ta ba Hajiya Aliya. Hajiya Aliya ta amsa ta yi godiya. Hajiya Balaraba ta ce, "To Hajiya Mero, sai mun yi wa Amjad zai zo." Mira ta yi godiya suka tafi. Sai da Hajiya Aliya ta kawo Hajiya Mira har gida, Hajiya Mira tana ta jiran Hajiya Aliya ta fito kasanta ta bata, amma shiru. Mira ta ce a ranta, "Kina ƙaryar tsiya ne." Hannu ta sa ta ɗauko jakar Hajiya Aliya ta buɗe jakar. Hajiya Aliya ta yi saurin riƙo jakar ta ce, "Ya dai Hajiya Mero?" Ta ce, "Kaso na zan ɗauka." Hajiya Aliya da mamaki ta ce, "Ka san ki kuma? Ba ba ki buƙata ba? Ta baki kin ki karɓa." Hajiya Mira ta yi tsaki ta ce, "Zancen ke so." Ta ɗauki rafa uku. Da ukun ta ɗaga 50,000 ta haɗe da sauran ta maida mata sauran ta rufe ta ajiye. Ta kalli ƙawarta ta ce, "Ƙawas, mi da lafiya?" Ta buɗe murfin motar ta fita. Hajiya Aliya ta ce, "Meros, ba girman ki ba ne ba ba. Kin fi ƙarfin 250,000." Mira bata yi gobe balle ta amsa ta. A ranta ta ce, "Ko 10,000 aka bani yanzu hannu zan sa in karɓa." Cikin ta yi kuka karo na ba adadi, rabanta da abinci tun shekaran jiya da daddare. Amma sai na toilet take sha. Da ta fita su ringa kyararta suna tsangwamarta har rankwashin ta momi ta yi jiya. Tana cikin yanayin nan sai shi ta yi an banko ƙofar ɗakin da ƙarfi sosai ta firgita. Momi ce da Nana shigowa suka yi. Momi ta ce, "Don ubanki in ba gidan uwarki ba ne ki fita, yau mai ɗakin za ta dawo. Ba zan yi dawo kwanan rumfa ɗaya ba, ban san mugun abin da zaki yi mata ba." Najwa ta ɗago idanuwanta da suka soye saboda kuka ta ce, "Ki yi haƙuri ku bari Abdulmajid ya dawo." Nana ta galla mata mari tana huci ta ce, "Abdulmajid ɗin tsaranki ne don ubanki? Uban me kika wa mijina da yake kwakwanki? An ki a bari ɗin." Mummy ta ce, "Ai darajar shi ta ce shi yasa ta kwana har takwas a gidan nan. Kuma dai dan kan fuskanci fushin shi wallahi da na kore ki daga gidan nan. Amma dole ki koma fuskata shi ma ya zo a yi ta ta ƙare. Za ki tashi ko ba za ki tashi ba?" Shiru ta musu, ta riga ta galabai da ta miƙa wuya su yanda za su yi da ita. Da sun san yanayin da take ciki da ko magana ba za su sa ta ba. Bata ankara ba sai ji ta mai ta ja ta a ƙasa kamar wasu kayan wanki suka fita. Bata bar janta ba, azaba ma ta hana ta kuka. A ran take cewa, "Allah gani gare ka, ila ma mutuwa zan yi, Allah ka sa mama da baba su yafe ni." Cikin harguwa ta ji an ce, "Momi," duk suka kalli ƙofa. Majid ne da Ziyada tsaye. Da sauri Momi ta sake ta, nan ta fara so sakiya. Ba su taɓa zaton za su iso da wuri haka ba. Majid ta tako wurin su ta ce, "Momi, amanar da kika ɗaukan min kenan?" Momi jadda yake janta kamar wani abin da ba a so. "Haba Momi, ina za ki kai ta?" Momi ko a jikinta ta ce, "Fuskata zan kai ta. Miji saboda kai na barta ta yi tsawon kwanakin nan a gidan nan. Duk da cewa bana ƙaunarta amma na haƙura saboda farin cikin ka. Ka kai amfani da son farin cikin ka da nake yi kare na ni. Ba zan ɗauka ba, ƙara lamunta ba." Ziyara ta dawo dole ta bar mata ɗakin ta. Dadi ya shigo gidan ya ce, "Ya dai me ke faruwa?" Ziyara sannun ku da zuwa. Umi ta karafta ce, "Waccan bakon ne ke so ta koma Baskwata, tunda yaro ya nace sai ta ci gaba da zama a gidan nan. Ina laifi tunda nace ta koma Baskwata?" Dadi ya ɗan yi jimmi ya ce, "Maryam haƙuri zaki, bayan da za yi ta koma can ita kaɗai mace ce fa. Yanzu zaki iya bari Ziyara ta koma Baskwata?" Eh Maryam. Mira bata amsa shi ba, ya ci gaba da cewa, "Kuma na tabbatar Ziyada ba za ta damu dan ta kwana ɗaki ɗaya da baƙuwa. Ko Ziyada?" Girgiza kai ta yi. Dadi ya ce, "Kin gani Maryam?" Mumi ta ce, "To wallahi dole yarinya ta fito ta dinga aiki, in ba za mu dinga ci da katuwar banza ba." Ta kalli Ziyada ta ce, "Zo mu tafi ta." Fu ta wuce Ziyada ta bi bayan ta. Dadi ya sauke numfashi ya ce, "Ku yi haƙuri Majid, ku ƙara haƙuri." Ya wuce ɗaki. Nan ta wurge su da harara ta yi ɗaki. Majid ya kalli Najo da ke a sha ƙasa, gashin kanta ya rufe fuskarta. Ya taka haka banta ya tsugunna kamar zai yi kuka ya ce, "Najwa ki yi haƙuri ki yafe min. Ban san hakan za ta faru ba." Da kyar ta ɗago kanta ta ce, "Ya Majid ba laifinka ba ne, ba komai. Kar ka damu." Ya ce, "Miki miki ciwo, me yake so?" A hankali ta ce, "Yunwa nake ji." Da sauri ya tashi ya nufi kicin. Flask ya ɗauko ya haɗa mata tea, an ci sa akwai biredi. Ya ɗauko mata ya kawo ya ce, "Fara da wannan kafin na dafa miki indomi, tashi ki je ɗaki." Kai ta gida ta miƙe a walce ta tafi ɗaki. Ta fara cin biredin tana haɗawa da tea ɗin. Majid wurin Momi ya nufa, Ziyara ta mai nuni da yayi haƙuri. Ta tashi ta fita ta bar su da Momi. "Momi dan Allah ki dinga haƙuri. Yarinyar nan abin tausayi ce. Momi dan Allah ki ƙara haƙuri, nan da lokaci kaɗan za ta koma wurin iyayenta dan Allah Momi." Ita bata san me yasa bata tsani yarinyar. Zuciyarta kan yi zafi duk lokacin da ta haɗa ido da ita. Yanzu ma ba ta son maganar da suke yi. Ta yi saurin canza maganar ta hanyar cewa, "Dan deputy gwamna Amjad ya ga Ziyada yana so koma. Zai zo." Majid ya shiru can ya ce, "Ina fatan ba tallanta kika yi ba." Ya ce, "A'a wallahi, ina gidan mom ɗin shi ta kira ni take roƙo na wai yaron ta ya ga Ziyada yana so. Kuma dama tana so mu ƙarfafa zumuncin mu.
Ga yadda ta yi magana za ka rantse da Allah iyakar gaskiyar ta kenan. Majid ya ce, "To duka ziyaran kwana nawa ta yi a kanan tunda muka dawo garin? Ina ya ganta?" Mairo ta dabirce ta ce, "Oho fa, ila a makaranta. Ai ina ga ba damuwa ba ne ko?" Majid ya ce, "Haka ne, amma in ziyara ba ta so sai dai yayi haƙuri." Mairo ta yaƙi ta ce, "Eh mana," amma a ranta ta ce dole ko ta yadda. Zainima, ki daina zama cikin ɗaki, ki dinga fitowa cikin 'yan uwanki. Kullum ki dinga kulle kanki cikin ɗaki sai kin kamu da wani ciwon. Kamar jira take yi ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Daddy sharri ne, sharra aka min. Ba ruwana da kowa, ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ba Khalid ba. Daddy ya ƙi yadda da ni, ina son Khalid, ina son komawa ɗakina. Ba na son zama na a nan." Daddy ya rungume ɗaya shi yana shafa bayanta, yana matuƙar tausayin yaran shi. Ba yaran kaɗai ba, shi ma yana tausayin kanshi. Akwai abubuwa da dama da bai san yadda zai fassara su ba. Akwai abubuwa da yawa da yake son yi, amma ya kasa. Akwai abubuwa da yawa da yake son tunawa amma bai iyawa. Ƙwalla ta cika masa ido ya ce, "Zaini, haƙuri za ki ci gaba da yi. Ki miƙa wa Allah lamarinki. Ina ji a jikina komai ya zo ƙarshe. Tashi ki wanka, tashi ki wanka, ‘yar uwarki ta dawo. Na san duka hayaniyar da ake yi ba ji kika yi ba, don hankalinki ba ya gurin." Zaini ta ce, "Ziyara ta iso?" Kai Daddy ya gyaɗa mata, ta miƙe ta ce, "Bari in shiga toilet." Ya murmusa tare da fita daga ɗakin. Shiga ɗakin da ta yi, idon ta ya sauka akan baƙuwar da ke kwance akan gadonta. Jefi jefi take sauke ajiyar zuciya. Ziyara ta kutsa kai sosai cikin ɗakin ba tare da ta ce mana Najwa komai ba, ta shige toilet. Najwa ma bata san ta shigo ba. Wanka Ziyara ta yi ta fito ta shafa mai ta sa kaya. Jin motsin ta yasa Najwa ɗagowa a hankali, idan ta fes kan Ziyada. Ta madubi Ziyara ta ga Najwa na kallon ta. Kamar kar ta juyo, amma sai ta samu kanta da juyawa suna fuskantar juna. Me yasa muke yanayi? A'a, ba yanayi muke ba, kama muke yi. Amma ba na wasa ba. Zuciyar Ziyara ta raya mata. Tunanin da Najwa ke yi kenan, ita ma shi ɗin take yi. Can sai ta yi murmushi har ranta ta ce, "Ziyara ta sannu da zuwa, ki yi haƙuri ina amfani da ɗakin ki. Na yi amfani da ban ɗakin ki, na yi amfani da kayan ki, na yi amfani da gadon ki. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ya mijin ne ya kawo ni." Ziyara kallon ta kawai take yi sosai kafin can ta ce, "Kar ki damu. Kar ki damu, ba komai." Ta juya ta cigaba da shafa mai. Tana gamawa ta buɗe wardrobe ɗinta ta zaro doguwar riga ta saka. Zinatu da Muhsin suka shigo ɗakin da gudu suka rungume Ziyada suna faɗin, "Oyoyo yaya Ziyada." Murmushi ta ce, "Kun kwaso har rana kuke hugging ɗina? Wuce ku yi wanka ku cire uniform." Zinat ta ce, "Nur, ba na warin rana sai dai Muhsin." Muhsin ya ce, "Maƙaryaciya. Ya Ziyada, ina chocolate ɗin da kika ce za ki kawo min?" Ta miƙe ta jawo jaka ta ciro ledan chocolate ta bashi. Ya fita da gudu yana murna. Zinat ta taɓe baki tana ma Ziyada nuni da Najwa ta ce, "Kin ga karuwan nan, ya Majid ne ya zo da ita." Ziyada ta ɗago cike da tashin hankali idan ta buɗe ta ce, "Zinatu, ina kika ci wannan kalmar?" Ko a jikin Zinatu ta ce, "Antina ta ce karuwa ce." Ziyada ta ce, "Fita daga ɗakin nan." Zinatu ta ce, "Me?" Cikin ɗaga murya ta ce, "Na ce ki fita." Zinatu ta buga tsaki ta ce, "Da ma baki dawo ba," kafin ta fita. Ta gefen ido take kallon Najwa da alamun ta ji abin da Zinatu ta faɗa. Haka kurum Ziyada ta ji babu daɗi. Sharewa daidai ta ciro chocolate Dairy Milk ta ba Najwa. Najwa ta girgiza kai alamun a'a. Ziyada ta ajiye mata akan cinyarta ta juya ta bar ɗakin. Najwa ta bi ta ɗaya da kafin ta ɗauki chocolate ɗin tana sha. Ta yi missing chocolate sosai. Ziyada ta ji tausayinta. Majid ya ba ta labarin haɗuwarsu, ita ba ta da matsala zama tare da ita. Kamar yadda aka fi cewa, Ziyada ta fi kowa muskilanci da cikin yaran Hajiya Mairo. Ba ruwanta da kowa, magana bata dame ta ba, muskila ce. Ba ta shiga harkar ƙannenta balle raini ya shiga tsakani. Tana jin girmanta, ba ta shiga harkar da ba nata ba. Shi yasa ma yanzu ta cigaba da cin abincin da ke gabanta, ba tare ta tanka wa Momi ko Nana da ke ta musgunawa Najwa ta hanyar sa ta aikin da ba shi da amfani ba. Tana sane da su, amma sai ta yi kamar bata san suna yi ba. Har lokacin da Nana ta sa hannu ta kamtse Najwa da mari wai dan ta kawo mata plate. Plate ɗin ya faɗi a ƙasa by mistake. Najwa ta ji marin nan sosai, Ziyada kamar za ta yi magana amma ta fasa dan a ganin ta ba ruwanta. Kuma ai Najwa na iya ramawa, sai kuma Mummy da ta rankwashe ta wanda ta ga hawaye a idon Najwa. Rigimar nan ne yasa ta ce wa Najwa ta tashi ta mata ginger juice. Akwai ginger a fridge, ta grating ta yi serving. Najwa ta shiga kicin don cika umarnin Nana. Mairo ta ce, "Mayya, ai na so ta kawo gardama yanzu ina kasa shegiya. Wallahi na tsane ta kamar mutuwa ta." Nana ta ce, "Wallahi Mummy na fi ki tsanarta. Sai kin ga yadda Mami take damuwa da ita." Mummy ta ce, "Ziyada kin yi ƙoƙari da kika kwana da ita. Yayin ki bai jin magana wallahi." Ko duk Ziyada bata ce mata ba. Najwa ta fito kanta a ƙasa ta kawo musu ginger juice ɗin kanta a ƙasa ta ajiye. Nana ce, "Don uwarki zo nan, ni zan zuba." Najwa ta matso sum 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 ta zuba mata a kwaf ta bata. Nana ta kai baki ta ji wani gartsa gartsa ta zubar tare da miƙewa ta ce, "Don ubanki kashe ni ke sanyi? Ta rugu kika saka?" Najwa ta fara zara ido tana girgiza kai ta ce, "Nahi, Mummy sha ki ji." In ji Nana. Mummy ta kai baki ta burzar da sauri. Ta ɗauki jug ɗin ta watsa wa Najwa ginger a fuska. Sai idon Najwa. Duk Najwa ta yi na tsawon saƙon kafin ta sa ihu. "Ya ilahi, ido na." Alhamdulillah. To, yanzu tsakar gida. Biya haƙuri mu kwana ana.
Kuma ku yi haƙuri bisa ga ɗan tsaiko da ake samu na zuwan labari a 'yan kwanakin nan. Hakan na faruwa ne sakamakon ɗan bincikar fayil ɗina da aka yi, amma alhamdulillah yanzu jiki ya yi sauƙi. Kuma da wannan nake muku albishir da yadda Allah a gobe zan fara kawo muku sabon labari a tashar mu ta Limamin Tsakar Gida, mai suna Jarabar Rayuwa. Wanda shi ma dai marubuciyar da ta rubuta mana labarin a cikin ido ce ta rubuta shi, wato Sadiya S. Adam da aka fi sani da Sanasdiya. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu kamar yadda kuka saba. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kawo muku kashi na 14. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci gaba da like comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.